Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ya man bai da niyyar dariya sai da ya murmusa, gyara zaman shi yana wasa da sajen shi. Ya ce, san Madura ba ta da tunani, dan baka ji abin da ta faɗa ba ne, na rasa yadda zan yi da ita. Lokacin da muka tafi Indiya kuka take mu na dawo kar na ci amanar ta, dan ta san Na'im yana asibiti, ba mamaki mu keɓe ni da Muwadda. Ban kula ta ba, ƙarshe da rashin kunya ta kira Ummi tana faɗa mata cewa ta kira ni na dawo. Dan haɗuwar namiji baligi da mace baliga Allah kaɗai san abin da zai faru. Ita tana gudun abin da zai je ya dawo. Haka Ummi ta kira ni wai idan da hali na dawo. Ana cikin haka hukumar mu ta neme ni. To yanzu abin da ya faru shine wai mun kashe Na'im ni da Muwadda. Shine zaka ce na yi haƙuri? Zuba juna ido suka yi dan abin ya fi ƙarfin su. Gyara zama Salim yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, Man, ka ɗauke ta ku tafi kawai, zan ji da komai insha Allah. Kaga bai dace Ummi tana fuskantar ɓacin rai akan Muwadda ba. Saboda ita uwa ce, kuma ba zan ɓoye maka ba, na ji zafin abin da matarka ta yi. Gwara ka ja ta ku tafi kawai, shine mafita. Miƙewa ya hannuwansa cikin aljihu yana zaga ɗakin, ya juya gaban tebul ɗin da ke gaban Salim ya ce, Wallahi ba zan iya barin garin nan ba sai na ga ɗigon ƙwalla bata zubo a idanuwan Muwadda ba. Don haka ni ba zan kula haukar Madura ba. Amma kuwa za ka saka matarka ta ci gaba da wulaƙanta mana uwa. Ni kan dan Allah ka tafi, zan ji da komai. Soyayyar da iyayen Muwadda suka yi min ba zan taɓa biya su ba, kuma ba zan taɓa barin wani ya taɓa su ba. Ita ma na ƙyale ta ne saboda wasu dalilai nawa. Ito ai dole ka ƙyale ta tunda matarka ce, kuma ta fara wuce gona da iri. Wata katuwar harara mana jefa mishi cike da masifa wacce bai sauke wa Madura ba, ya fara zazzaga wa Salim ita. Kai har zaka nuna min iko da su Ummi? Kai bai Ummi taimaka, ni kuwa ta ci kashi na, ta ci fitsari na. To angon Madura, me ya zafi da gori? Ai ni ban zafafa ba. In dai ni da ta Salim ne, abin bai kai ga haka ba. Kawai abin da zan ce shine ka nuna wa matarka kai namiji ne ba mace irin ta ba, wanda baya ɗaukar raini. Sannan maganar gaskiya da gaskiya kawai. Rike gaskiyar ka, bana buƙata dan na zo ofishinka shine za ka yi min zancen banza. Idan ka kuma gani na a ofis ɗinka to ka yi min wulakanci. Cike da zoliya Salim ya ƙara guma mishi da cewa, ofisa, abin har da gori, na ga har da neman ashar ko? A kufula ya mana ya bar ofishin, aiko Salim ya ce, a sauka lafiya angon Madura. Ya kuma fashe mishi da dariyar mugunta tare da jinjina ƙarfin hali irin na Madura. A ɗakin da nake kuwa, tunda Salimi ya ƙara min ruwa tare da min allura, na ci gaba da barci na. Shiru Ummi ta yi tana nazarin abin da ke faruwa da ni. Cike da tausayawa ta ce, Anti Baraka, halin da Muwadda take ciki ya yi mata nauyi. Idan muka duba shekarunta ko 19 bata cika ba, amma ta ko'ina tana fuskantar kaddarar rayuwa. Ina matuƙar tausaya mata sosai. Da ina da yanda zan yi da na ɗauke mata nauyin da ke kanta ko za ta samu sukuni. To ya za ta yi tunda hakan na cikin kundin ƙaddarar ta? Dole sai ta fuskanci kowane shafin sa, mu dai mu ci gaba da binta da addu'a. Allah ya bata ikon cinyewa cikin amincin Allah. Shiru Ummi ta yi tana kallon yadda nake bacci, gashi na yi fayau da ni, alamun a jigace nake. Allah ya baki ikon cinye jarrabawarki. Amin, Anti Baraka ta amsa suna kallo na. Ko da ya ne ya fito, motar shi ya buɗe ya tada ta suka bar asibitin. Bai bi ta kan Madura ba, ya wuce tasha da ita, kuɗin Abuja ya biya sannan ya sa ta ta fito. Sai da ya ga shigar ta cikin motar ya ja tashi motar ya bar tashar. Sauka ta daga cikin motar ta sa kai za ta bar tashar. Ɗan kamasho ne ya ce mata, Hajiya, lafiya za ki fita? Ai yanzu na ga alhajinki ya saka ki a ciki. To cewa ya kai gadi na ko ya baka ajiya ta ne? Ba na son gulma, ba zan tafi inda ya ce in je din ba. In dan nan kuɗin da ya baka ne kake tsoron na amsa, ka je na baka kyauta. Tana gama faɗa haka ta fice daga tashar ta nufi cikin gari. Inda ta yada zango a gidan Ummi dan ta san ita ce kawai za ta saka ya mana abu yayi cike da girmamawa. Amma dole ta karta wa Ummi rashin mutunci. Ita ma za ta yi mata kashedi idan kar gobe ta yi gigin barin ‘yarta ta raɓi mijinta. Bata san gidan Ummi ba, gashi ba ta da waya a hannunta. Dole ta koma unguwarmu, ta je har gida aka bata Annur, ƙaramin yaron Baba Haruna, ya kai ta gidan Ummi. Tunda ta shiga gidan take yatsa na fuska har ta isa tsakar gidan, Inda Mama Amina da Umma suke aiki. Ce musu ta yi, "Ina neman maman Muwadda." Shekeke Mama Amina take kallon ta kafin ta ce, "Tana wajen koyon sallama." Koma a gefe ta coge ta ka kuma ta ƙi yin sallamar. Da duk suka watse a tsakar gidan. Umma da ta shiga ɗaki ta kira Ummi ta ce mata baƙuwa ta kuma ta kamar baƙuwar sauri take. Can sai ga Ummi, jin sallamar Ummi ta gyara tsayuwarta. Za ta fara mata tijara suna haɗa ido da Ummi ta lakwas tare da sunkuyar da kanta saboda kwarjinin da Ummi ta yi mata. Cike da mamaki Ummi ta kalle ta tare da cewa, "Yanzu Mansur ya ce mini kin tafi Abuja." Kamar dama jiran hakan take, sai ta fashe da kuka tana cewa, "Ban tafi ba maman Muwadda. Na kawo miki ƙarar shi ne." Shiru Ummi ta tana kallon ta kafin ta ce, "To mu shiga daga ciki." Shiga falon Ummi ta jikinta yayi matuƙar sanyi ganin yadda falon ya tsaru. Zama ta akan kujera kanta na ƙasa tana wani share hawayenta na ƙarya. Buɗe firij Ummi ce ta ɗauko mata ruwa da zoɓo mai sanyi. Bata kalle su ba da ke kishi na cinta. Ta ƙi kula kayan sanyin, burinta kawai Ummi ta raba tsakanin Muwadda da Yaman. "Ki sha ruwan mana," Ummi ta ce mata. Kamar wacce aka danna wa ashar ta fashe da kuka tana cewa, "Ba zan iya sha ba. Mama, dan Allah ki sama min adalci a matsayinki na uwar yara. Za ki ji daɗi a ce mijin ‘yarki yana wulaƙanta miki ya saboda tsohuwar budurwar shi kuma ‘yar uwar shi wacce akwai aure a tsakaninsu?" Girgiza kai Ummi ta yi, gumi na karyo mata, sannan Madura ta ci gaba da cewa, "Maman mu wadda zaki ji daɗi ki ga ‘yarki na wahala da damuwa akan abin da mijinta yake mata? Tsakani da Allah nake son ki min adalci. Tunda na zo garin nan Hero ya ki bani lokaci sai na Muwadda. Ina son sakewa da mijina amma ban samu ba saboda ya tare a jikin Muwadda. Mama, karki manta ke ma uwa ce, kuma babu uwar da za ta so ganin ‘yarta tana watan gaririya a bakin hanya. Ga mijinta amma wata ta sha gabanta." Sakkowa ta yi ta zuba gwiwarta a ƙasa tare da fashewa da kuka mai cin rai bayan ta kifa hannunta a fuskarta. Kuka take sosai tana cewa, "Adalci nake nema, kamar yadda zaki wa Muwadda adalci ni ma ki min. Ki raba mijina da Muwadda, idan kika yi haka shine zai nuna min ke ɗin uwa ce wadda kowace ‘ya za ta yi alfahari da samunta a matsayin mahaifiya." Shiru Ummi ta yi don kuwa Madura ta ɗaure ta da jijiyoyinta. San bata tsammaci haka ba, wannan shine tsaka mai wuya. Domin kuwa bata san ta yadda za ta iya raba Mansur da Muwadda ba. In dai Muwadda ce to da sauƙi, amma Mansur ɗin fa. Cakwakiya kenan abin da take faɗa a cikin ranta. Shiru Ummi ta yi ga sautin kukan Madura da yake tashi. Ta yaya za ta fara raba Mansur da Muwadda? Kura Madura idanu ta kafin ta sauke ajiyar zuciya ce mata, "Ko da na yi nasarar raba Muwadda da mijinki, to ki sani babu wanda zai iya goge zanen kaddarar shi. Zan miki alkawari ƙwaya ɗaya tal, in dai akan mijinki ne insha Allah za ki samu kanki kuma zai rabu da Muwadda. In dai ba tana cikin kaddarar shi ba. Ba zan iya miki alkawari har abada an ce babu wata alaka da za ta shiga tsakanin su ba sai ta zumunci. Amma kin san sha'anin Ubangiji, duk abin da ya biyo baya babu hannuna a ciki, ni dai zan raba su." Yana kai ce tana share kwallarta har ta saki murmushi tana cewa, "Na gode sosai mama. Ke uwa ce ta gari mai saya wa 'ya'yanta farin ciki. Ba iya su ba har 'ya'yan wasu. Amma dan Allah ki kira shi yanzu dan bai san ban tafi ba kuma zai mun faɗa, sai ki mishi magana." Girgiza kai Ummi ta ta ɗauki fas ɗinta ta buɗe ta ciro wayar ta ta shiga neman layin shi. Bugu biyu ya ɗauka da ke shi ma Aminsu tana musu fulatanci. Juya mishi harshe Ummi ta ce, "Maza ina neman ka." Kashe kiran ta yi ta ci gaba da rarrashin Madura. Bayan kawo mintuna 10 sai gashi da sallama ya shigo gidan ya gaida mama Amina da Umma. Daidai ƙofar falon Ummi ya ga takalmin Madura. Mamaki ne ya kama shi ya kutsa kan shi da sallama muryar shi. Da sallama muryar shi ya ji tana cewa, "Wallahi maman mu wadda na rasa yanda zan yi da shi. Gashi ba da lafiya, ga asmata tana son tashi, gashi likita ya ce na rage damuwa. Nan cikin jikina zai iya zubewa." Haɗiye maganar ta sakamakon ido hudun da suka yi da shi. Wani mugun kallo ya sakar mata wanda ya sa ta haɗiye yawon dole ta matsa jikin Ummi. Kallon shi Ummi ta ganin yadda ya lalace, duk da ba shi da ƙiba amma ya yi wata irin rama. Baka ganin komai sai karan hanci. Sai fuskar shi ta juye sak Muwadda. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta miƙe ta ce, "Me zaka ci na kawo maka? Dan ban ga alamun ka sa wani abu a cikin ka ba."
Da kai da ita duk kun hana mutane sakak. Ko jiya Hajiya Badariya take min maganar baka son cin abinci. Me za a girka maka? Girgiza kai ya ta da tauna labban shi na ƙasa ya ce, Ummi, ki bar shi kawai. Nisa aka ce idan na kawo ka kici kaji? Ai in ma ka kici ni mai iya maka ɗura ce, don har yanzu ina maka kallon yaro ne. Sun kuyar da kai yayi, ita kuma ta fita a zafafe ya binciko ta, idanuwan shi sun yi wani irin ja har kana iya hango kyallin ruwan ƙwallar da suka taru. Murda hannunta ya wanda ya sa ta sakin ƙara, ya ce, uban me ya hana ki tafiya? Yau zan yi maganin ki insha Allahu. Bakin nuna min ke halinki na rashin kunya ba? Sake ta kafin raina ya ɓaci, yaushe kuka koyi rashin haƙuri da juna ne? Yarinya da ciki za ka yi mata sanadin da cikin zai lalace? Mansur, me yasa baka jin magana ne? Na zan na ce ka koma aikinka, amma ka ki ji. Duk da Fulatanci take mushi wannan faɗan saboda kar matar shi ta ji. Shi ma cikin Fulatanci yake ce mata, Ummi, a gabanta kike mun faɗa, ta ya za ta girmama ni? Sannan da kaina na kai ta tasha don ta koma gida, me ya dawo da ita? Ummi, lokacin da na zo miki da buƙatar mahaifinta ya ce na aure ta, ke kika amince, don Allah yanzu ki amince na raba auren nan. To na gode da ka nuna min iyakata. Da wanda ya ce min za ka yi min haka zan ƙaryata. Amma shikenan, na gode. Ummi, dan Allah ki yafe min, wallahi ba ni da ikon kaina, sai abin da kika zarta a kaina zan karɓe shi hannu bibbiyu. Dan Allah kar ki yi fushi da ni. Duk ya rikice ya rasa inda zai tusa kanshi, ya ji rasa inda zai sa kanshi ya saboda ɓata wa Ummi rai da yayi. Fita ta sai ga ta da plate ɗin Indomie wadda ta yi mishi haɗi, ta ajiye mishi, jikin shi na rawa ya amsa ya fara ci. Sai jikinta ya mugun sanyi, tambayar kan take, anya ta yi wa Mansur adalci kuwa da abin da za ta sa shi? Cin abincin yake kamar wanda aka ba shi guba don fuskar shi babu walwala. Sai ya kai cokalin bakin sai ya dago ya kalli Ummi. Bata rai take ganin haka zai kai lomar bakin shi kamar zai fashe da kuka. Murmushi ta yi sannan ta kalli Madura ta ce, ki ci mana, ba ki ga cokali biyu na saka ba? Ya tsana fuskar ta yi sannan ta ce, ba na son Indomie, da dai zan samu ɗan wake ne sai na ci. To ai muna da garin ɗan waken, bari na yi miki. Da sauri ya dago kai zai magana, Ummi ta wurga mishi harara ta fice abinta. Ji yake kamar ya ɗauki Indomie ya sheƙa wa Madura. Kar ka damu, laifin ‘yarta ne. Da bata takura rayuwata ba ni ma ba zan wahalar da mahaifiyarta ba. Ka sa ido ka ga abin da zan yi don sai na fanshe abin da ‘yarta ta yi min. Na raba ni da abin da nake so. Gyara zama ya tare da tura filet ɗin yana kallon ta ya ce, kin yi kuskure babba Madura. Kin aikata ba daidai ba kuma zan hukunta ki da abin da ya fi muhimmanci a gare ki. Zan baki zaɓi. Ki tashi ki bar gidan nan kafin ta kawo ɗan waken nan, ko kuma ki wuce kicin ki amshi ɗan waken ki da kanki. Kwanciya ta kan doguwar kujerar ta da miƙar da kafar ta ce, ba zan bi ko ɗaya ba. Don ko ka sake ni to ba tafiya zan yi ba, don ba zan je gidanmu da cikin ka ba da baka san da zaman shi ba. Idan ka takura min wallahi sai na zauna a gurin ta har sai na haihu. Ehe. Ta ƙara ce maganar ta da murguɗa mishi baki. Ganin ya ƙi cin indomin da ke bata da kunya, sai ta sa hannu ta jawo plate ɗin ta cinye indomin tas. Har da dafaffen kwan da Ummi ta haɗo mishi ta cinye, sannan ta ɗauki robar zoɓo ta shanye tas, ta haɗa har da ruwan. Ta saki wata irin gyatsa kamar ba mace ba. Iskancin Madura ya daina ba shi haushi sai mamaki. Ajiye mai plate ɗin ta yi ta koma kujera tana girgiza kafarta, kai ka ce ɗakin tsohuwarta take. Shigowa Ummi ta yi da tiran ta dire mata a gabanta. Ta ɗauki wani plate ɗin yankakkun tattasai da albasa ne gurji tare da lemon tsami, sai yaji wanda aka daka shi ya sha kayan haɗi. Ga man gyaɗa nan. Ɗan waken ya yi kyau sosai. Kallon Ummi ta za ta kuma cewa wani abun. Ya man na ce, sannu da aiki Ummi na, zauna ki ci dan zan koma asibiti. Ai kamar wanda ya mata tishi sai ta fashe da kuka tare da miƙewa ta wani lu za ta faɗi. Ummi ta ce, ka tare ta mana kar ta faɗi akan kayan da aka kawo mata. Dama yana da niyyar tare ta, ya maida ita kujera, kuka ta kuma sawa tana riƙe cikinta tare da yarfe hannunta. Ummi ta ce, ina ganin fa ka tafi da ita masaukinka. Idan cikin bai daina ba sai ka kai ta asibiti. Sannan ina neman alfarma guda ɗaya, don Allah ka nisanci Muwadda ko don halin da matarka take ciki. Tana buƙatar kulawarka amma bata samu ba. Inda hali ka daure ka bar garin nan don Allah, ba don na isa ba. Kin isa Ummi, har kin fi haka ma. Zan bar garin nan yau insha Allah, amma ba zan taɓa nisantar Muwadda ba. Dan wannan amana ce aka bani. Yana faɗa haka ya finciko hannun Madura suka fita.
Na iskanci sai cewa take, "Hero, ɗan waken fa zan ci fa." Bai kula ta baya za ta tare da cilla ta cikin mota. Bayan ya buɗe gaban motar ya zaga gurin zaman shi. Ya binciki motar suka bar unguwar gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.